Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Zarra, littafi na 17. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda suka dawo masauki. Sun da suka nufo masaukin ta ji gabanta na faɗuwa. Haka dai suka karasa, yana ta zuba mata zance. A reception suka haɗu da mai masaukin su, ya ba su wata takarda. Bai wani ba wa takardar muhimmanci ba, suka haura sama. Allah sarki, wannan kenan. Sai kuma daura. Sai da suka yi wanka suka yi sallah, sannan suka zauna har sun fara hira, ya tuna da takardar, ya ɗauka ya buɗe, ya miƙe da sauri tare da cewa, "What? Waye ya bata damar biyo mu?" Dubansa Asma'u ta yi ta ce, "Me ya faru?" Shafa kansa yayi tare da zama, gumi ya karyo masa, ya ce, "Mimi ce ta zo neman mu bata same mu ba, shine ta bayar takardar nan a ajiye mini." Sosai ta ji wani lugude a zuciyarta, ta yi kasa da kanta, zuciyarta ta karye. Ita kam wannan Mimi ta zame mata masifa. Hannu ya kai ɗago kanta ya ce, "Baki ce komai ba." Numfashi ta sauke ta ce, "Me zan ce to?" Shi ma numfashin ya sauke, ya miƙe ya ce, "Tashi mu je, na san tana gidan kawunta da yake zaune a nan." Girgiza kai ta yi, ta jingina kanta a kujera ta ce, "Ka je kawai, bana jin ƙarfin yanayin fita." Komawa ya yi ya zauna ya ce, "Okay, mu bari sai gobe kawai." Bata ce masa komai ba, zuciyarta sai suya take yi. Ta kai dubanta ga agogo, ta miƙe ta shige ɗaki, ta faɗa gado tana juyi. Haka nan take jin gabanta na mugun faɗuwa. Ta rinka karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da waɗannan kalmomi na ambato ta samu sanyin ruhi, ta ji zuciyarta ta washe. Bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji ya shigo, ya hauro gadon, ya buɗe duvet ɗin, ya janyo ta jikinsa, suka sauke ajiyar numfashi tare. Cikin muryar lallashi ya ce, "Ban san fa za ta zo ba, amma na ga kamar ranki bai so ba." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, kawai dai." Sai ta yi shiru. Sake shigar da ita jikinsa yayi ya ce, "Kawai dai me?" Hawaye ne ya ziraro daga idanunta, ya sa harshensa ya lashe ya ce, "Why cry?" Shashsheka ta fara, tuni hankalinsa ya tashi, ya sake matse ta ce, "Don Allah ki daina kuka, wallahi jinsa nake yi a ƙahon zuciyata. Faɗa min me kike tunani?" Cikin muryar kuka ta ce, "Kawai ni ka ƙyale ni. Da na san ma matarka za ta kira, da na san ma matanka za ka kira, da ma ban fara sabawa da kai ba." Dariya maganar ta bashi, ya rungume ta ya ce, "Tun kafin ki saba da ni kike so na, my salt. Ina son ki fa fiye da duk yanda kike tunani, ki yarda da ni." Da waɗannan kalaman ya yaudare ta, suka yi tsotse-tsotsensu, suka yi bacci. Da asuba suka yi sallah. Ta jima tana azkar, tana nema wa cikin jikinta albarka da saukin rayuwa, sannan kariyar Ubangiji, saboda cikin kwanakin tana yawan mugayen mafarkai a kansa. Ta nemi tsaron Ubangiji a kanta da mijinta tare da roƙonsa kada ya bata ikon cutar da wani, kamar yadda ta roki kada ya bawa wani ikon cutar da ita. Idan kuma ya kadarta hakan, to ya sa ya zame mata kafara a duniyarta da lahirarta. Sai da ta gama addu'o'inta sannan ta koma ta kwanta. Mayan nata ya narke mata, ba ta da mafita sai da ya zungure sanda ya zungure ta sannan bacci ya ɗauke su. Ba su tashi daga baccin ba suka ji ana bugun ƙofar da ƙarfin gaske. Kamar a mafarki Asma'u ta zabura ta miƙe, ya riƙo ta ya zaunar da ita. Ta zauna, ya tashi ya ɗauki doguwar rigarsa ya sa ya fito falon yana tambayar waye. Muryar Mimi ya ji, gabansa ya faɗi sosai. Da kyar ya matse ya buɗe mata, fuskarsa a ɗaure kamar ta zo masa da saƙon mutuwa. Hajja ta yatsuna fuska za ta wuce, ya daka mata tsawa ya ce, "Uban waye baki damar baro Najeriya ki biyo ni nan?" Sai da ta tsorata da tsawar da ya daka mata, ta ja ta tsaya ta ce, "Wai wai dai na gani ma mata ce kamar wannan kucakar ɓerar taka, shi yasa na ga dacewar na biyo ku. Duk uwar da ka ɗauko ta za ku ci, ku ci a gabana." Sosai zuciyarsa ta ɗauki zafi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Okay, na ji, amma wallahi ki shiga hankalinki. Ɗabi'unki san ba su yi min ba. Ina haƙuri da ke ne saboda dalilin da ke kin san shi. Ki kama kanki, ki fita lamarina da matata. Wannan ya zama na ƙarshe. Duk ranar da kika sake haɗa ni da mahaifiyata, to zaki ta aurenki, don shakka babu zan yanke igiyar da ke lilo tsakanina da ke, saboda ba zan iya zama da annamimiyar baiwar irinki ba." Juyawa yayi ya bar ta tsaye sororo har ya je bakin ƙofar, ya juyo ya ce mata, "Ki jira ni na zo na sama miki ɗaki." Kallon falon ta yi, ta taka a hankali ta nufi wata ƙofa ta buɗe. Ganin ɗaki ne yasa ta jan fasali ta ce, "Nan ma ya ishe ni." Bai ji daɗin hakan ba saboda ya san don ta takura masa ta yi hakan, amma haka ya shanye ya shiga, ya iske Ya ishe Asma'u har ta yi bacci, shi ma ya kwanta zuciyarsa na suya. Mimi ga baki ɗayanta matsala ce, shi da a lissafinsa ma nan da sati 2 za su juya, shine ta wani ɗebo jiki ta taho, ko uwar me za ta yo masa? Ya san ba tunaninta ba ne wannan, domin ko a baya ma da take ita kaɗai, ita ba ma abociyar son fita ƙasashen waje ba ce. Ƙarfe ɗayansu na cika Asma'u ta farka, ta yi wanka, ta ɗaura alwala, ta yi sallah, ta fito ta nufi neman abin da za ta ci. Kawai ta ga Mimi a kasa. Kawai ta ga Mimi a cikin falon, ƙirjinta ya ba da wani ras. Ta yi ƙarfin halin haɗiyewa ta ce, "Sannu da isowa, Anti Mimi, ya hanya?" Dibanta ta yi ta watsar, ta ja tsaki, bata koma mata magana ba, ta nufi kicin ɗin ta sama wa kanta abin da za ta ci, ta ɗauka ta koma ciki. Wani kishi ya tokare zuciyar Mimi ganin yadda Asma'u ta yi wani kyau, fatar ta ke glowing. A ranta tana saka to me yake bata da take wannan kyallin? Lallai Asim munafiki ne, duk yanda aka yi a gindin Asma'u ya tare. Banzar ta manta cewa ciki ne a jikin Asma'u, bakin kishi ya rufe mata ido. Tana zaune tana tsammani bai fito ba sai yamma likis, lokacin da ya fito ma cikin shirinsa na fita ne ya sa kai ya fice ba tare da ya ce mata ƙala ba. Wannan abu ya sosa zuciyar Mimi, haka dai ta share ta koma ɗakinta ta kwanta. Abinci wannan kasa ce ta yi. Asim ya yi mugun raina mata hankali, watanta na biyu kan uku da yin bari, amma tunaninsa bai ma basa ya yi feeling ɗinta ba saboda ya mayar da ita jaka. Tashi ta yi ta ɗauko maganin da Malam Dada ya bata, ta duba, ta yi murmushi, ta sake kwanciya sai dare sannan ta tashi ta yi wanka, ta buɗe kayanta, ta ɗauko rigar bacci ta zura, ta sanya turaren da Naja'at ta bata, ta ce ta yi amfani da shi. Shiga ta yi bedroom, ta ɗauki kwalbar maganin, ta tsugunna, ta dangwalo da auduga ta matsa a gabanta, ta miƙe ta koma ta kwanta. Tana jin yadda maganin yake yi mata zugi, ji take kamar ta je ta wanke. Tuna makudan kuɗaɗen da ta kashe ne yasa ta bajewa fanka da AC ta hure ta. Sakariyar ta manta illar iskar a gare ta. Tana nan kwance ya dawo a hankali. Tana nan kwance ya dawo, hankalinsa na kan Asma'u. Bai shiga ɗakin Mimi ba sai da ya shiga ɗakin Asma'u, har yanzu tana nan da nauyin baccinta. Ya kaddara ya jima yana kallonta, yana jin son kasancewa da ita a wannan dare mai ni'ima, amma babu dama. Tsaki yayi, ya tsugunna ya yi mata addu'a, sannan ya yaye mata, ya rufe mata bargo, ya fice, ya rufe mata ƙofa. Fita yayi ya shiga ɗakin Mimi, tana kwance a gado. Ya kawar da kai ya shige bedroom yayi wanka, ya dawo yana dube-dubensa. Ta miƙe ta nufe sa, ya nemi guri ya kwanta. Ita ma kwanciyar ta yi, ta ce, "Asim, ni na ga kamar baka yi farin ciki da zuwana ba." Kawar da kai yayi tare da miƙewa ya ce, "Wani irin turare kika yi amfani da shi?" Kallon kanta ta yi ta ce, "Turare kuma?" Daga kai yayi ya ce, "Ban san kamshinsa, yana tayar min da zuciya, ya sa kaina ciwo. Kai, ba ma zan iya kwanciya a ɗakin nan ba. Kun ji irin muran nawa ko? In ya zo sai ya toshe min murya. Kai, sai a hankali, ina fama da muran nan wallahi." Miƙewa ya fice daga ɗakin ya koma falo ya kwanta. Ta miƙe da sauri ta bisa. Tarar da shi ta yi kwance a kujera, ya juya baya, ta tsaya a kansa tana tunanin ta inda za ta fara masa magana. Tsoro na neman hana ta, da ƙyar ta zauna a kusa da shi. Taɓa shi ta yi tare da kiran sunansa cikin murya mai rauni ba tare da ya juyo ba ya ce mata, "Menene?" A sanye ta ce, "Me yasa kake son nuna min iyakata a gurinka? Yanzu hakan mutunci ka siyan min? Matarka ta fito ta ganka a falo a kwance bayan ka san cewa ina nan?" Numfashi ya sauke ya tashi zaune, ya zuba idanunsa masu rikita ta akan ta ya ce, "To yanzu me kike so na yi miki?" Rausayar da kai ta yi wai ita kirsa ta ce, "Ka tashi mu je mu kwanta, mun daɗe ba mu haɗu ba. Wata 3 ai ana marmarin juna." Wani murmushi yayi na ƙeta tare da kudircewa a ransa duk abin da za ta yi sai dai ta yi, amma ba zai kusance ta ba a yau. Hannu ya sa ya toshe hancinsa ya ce, "Wannan turaren naki amai yake neman saka ni. Duk da na san Asma'u bacci take yi, amma ranta ba zai so kanshinsa ba. Kar ki kara saka mana shi a nan, ban san ya cutar da bebi na." Wani abu ne mai tukuki ya rinka taso mata. Ta miƙe a zuciya ta ce, "Sannu Alhaji Kasim ubana, da har kake ganin ka isa ka sa min sharaɗi akan abin da nake so, kuma ma akan wata banzar iskar matar." Ɗaga mata hannu yayi cikin ƙaraji ya ce, "Kar ki kara zagar min mata, wallahi yanzu zan yanka ki, yanzu zan yanka miki tikiti.
Ki bi jirgin dare, dube ki ko fasali babu. Ni me ma zan ci da ke wata guzuma da ke dalla ɓace min da gani a nan. Sosai kalamansa suka sosa zuciyarta, ta miƙe fu ta shige ɗaki tare da banko ƙofar da ƙarfi. Ya yi murmushi ya koma ya kwanta abinsa. Tana shiga ɗakin wayarta ta ɗauka ta duba Naja'at a online, ta ce, "Ni fa wannan ɗan rainin hankalin mutumin ya ki sauraro na, turaren ma ce min yayi baya son kamshinsa, amai zai sa shi." Murmushi Naja'at ta yi ta ce, "Kuma sai kika yi yaya?" Alamun ɓacin rai ta tura mata ta ce, "Kawai na bar masa falon ne na dawo ɗaki." Zaro ido Naja'at ta yi ta ce, "Amma kin kai wuya, takanas kika zo sannan ki yi fushi, gaskiya kin bani kunya." Takaici ne ya cika Mimi, ta ce, "To ya kike so na yi masa ne? Ya ki sauraro na fa, har magana ya faɗa min wai ni ce guzuma." Murmushi Mimi ta yi ta ce, "To sai mai in dai buƙata za ta biya, ai dai ya riga ya shaki kamshin turaren, magana ta kare. Ki tashi ki canza dress, ki wanka, ki kashe kamshinki, ki koma masa, ki zama kalar tausayi. Anti Maryam da ƙauna tsakaninki da Asim, na san zai kula ki in dai muka samu ya shiga maganin da kika matsa yaran ya ratsa shi, ai magana ta kare. Ya riga ya shigo hannu sai yanda muka yi da shi, kuma da hannunsa zai ma yarinyar nan dukan da sai cikin jikinta ya zube sannan ya sake ta. Kin ga kuwa riba ai tamu ce kamar yanda boka ya faɗa mana. Yanzu ke meye yafi miki wannan zaki tsaya kina wani ɓacin rai na asara?" Sosai ta rinka ba wa Mimi shawara har ta amince. Ta miƙe ta sake wanka, ta ɗauki asalin humrarta ta shafa, ta gyara gashinta da ke ita ma akwai baiwar gashi. Mimi kyakkyawa ce da hutu ya ratsa fatarta, ita ma tana ji da kyawunta kamar yadda Asma'u ke takama da nata. Sweet ta jefa a bakinta ta nufi falon, ta kwarkwasa ta ishe shi yana kwance. Haska fuskarsa ta yi ya buɗe idanunsa a kanta. Ta ja ajiyar zuciya tana kallon shatin dicks ɗinsa ta cikin boxers ɗin da ke jikinsa. Ta tsugunna a gabansa, ta kai hannunta tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Kawai sai ta sa kukan kissa. Limshe idanunsa yayi ya so share ta, ya ji ba zai iya ba, ya tashi zaune yana gyara wandonsa ya ce, "Ban san kuka Maryam, me wai ke damun ki ne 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 ne?" Cikin kuka na kisa ta ce, "Na san a baya na yi maka abubuwa da yawa da suka sanya ka jin na fita a ranka Asim, amma ka sani ba kiyayya ce ta kawo hakan ba, san ka ne yasa nake kishin ka. Dan Allah ka yi haƙuri, ka bani damar gyara kuskure na, ka yafe min, ka daina fushi da ni, na yi nadama sosai." Zuba mata ido yayi, duk da zuciyarsa bata yarda da nadamar tata ba, amma ya ji daɗi a ransa. Karo na farko a rayuwarsa cikin shekara 8 da Mimi ta buɗe baki ta bashi haƙuri kenan. Dagowa ta yi, ganin fuskarsa a turɓune yasa ta sake fashewa da kuka ta ce, "Ni kam idan ba za ka hakura ba, ka yi min hukunci daidai da laifina, ba zan ji haushinka ba, domin Ubangiji cewa yayi idan ba za ku iya haƙuri ba, ku rama daidai da abin da aka yi muku, amma hakurin shi yafi alkhairi. Lalle Allah yana son bayinsa masu yafiya." Jikinsa ta sanyaya masa. Allah ya jarabce shi da kukan mace, ya jarabce shi da kukan mace, ko kaɗan bai san kuka. Hakan ya sa shi ɗora hannunsa a bayanta cikin kasala ya ce, "Okay, kar ki damu, ki je ki kwanta, na yafe miki, amma ki kiyaye gaba." Murmushi ta yi mai haɗi da hawaye, ta rungume shi tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na gode honey, please kiss me," ta faɗa tana rufe idanunta. Kissing ɗin kumatunta yayi yana ƙoƙarin miƙewa, ta riƙe shi ta ce, "Wallahi feeling ɗinka nake yi sosai mijina." Tana magana tana kai hannunta wandonsa. Yanda ta kama tims ɗinsa ya sa shi sakin ajiyar zuciya, ya kwanta flat a kujerar ya ce, "Ni kam kanwarki ta gajiyar da ni ɗazun, idan za ki iya ga kinan ga komai." Bata ji daɗin maganar ba, amma da ke neman sa take yi, haka nan ta zare masa boxer ɗin tana shafa doguwar dicks ɗin nasa tana jin numfashi. Tabbas ya yarda Mimi ta saduda, domin tunda suke bata taɓa yi masa abin da take yi masa yanzu ba. Janyo ta yayi ya haɗe bakinsu, ta ja ajiyar zuciya, nan suka lola wata duniyar ta musamman. Ita kam ta ji daɗin ta sosai, shi ko bai ma san yanayin da ya kasance a ciki ba. Bayan komai ya lafa, ta yi murmushi ta miƙe ta bar sa yana ta miƙa. Allah ya sani a zahirance bai koshi ba, amma jinsa yake cikin wani happy da ya rasa wanne iri ne. Miƙewa ya bi ta ɗaki Suka yi wanka tare, suka dawo suka kwanta. Sai zuba kwarkwasa take yi, shi kuma sai binta yake yi da ido. Duk abin da suke yi a falon akan kunnen Asma'u. Ta tashi za ta yi alwala, ta gabatar da nafilarta, ta rinka jiyo nishin su, kirjinta ya rinka bugawa da ƙarfi, tana jin wani azababben kishi yana taso mata. Ta rinka ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kyar ta samu zuciyarta ta lafa, ta ɗauro alwala tare da tayar da sallar bayan ta kara ƙarfin AC ta yanda ba za ta rinka jin su sosai ba don kaucewa zugar shaiɗan. Sallar ta fara jerawa. Bayan ta idar, ta jima tana addu'an neman tsarin Ubangiji gare ta da abin da ke cikinta da kuma mijinta, da nema musu zaman lafiya tsakaninta da abokiyar zamanta. Ta jima zaune bata koma ta kwanta ba sai da ta yi sallar asuba, sannan ta samu damar kwanciya a gurin. Bacci kuwa ya ɗauke ta mai nauyi. Bata ji shigowarsa ba sai ji ta yi yana shafa cikinta. Ta buɗe idanunta akan fuskarsa, hakanan ta ji gabanta ya wani mugun yankewa ya faɗi. Ta yunkura za ta tashi, ya riƙo ta ya tashe ta ya ce, "Morning masoyiya, ya kwanan baby na?" Sun kuyar da kanta ta yi tana wasa da yatsunta, ta ce, "Ya kwanan Anti Mimi?" Shafa kansa ya ce, "Tana lafiya, bata tashi ba. Ke ma don ina son jin lafiyarki ne yasa na tashe ki. Kinga." Dagowa ta yi, ya janyo ta jikinsa, ya ɗora bakinsa a nata, ya limshe ido. Zakin bakinta ma daban ne. Ƙoƙarin kwacewa take yi, ya tura hannuwansa cikin hijab ɗinta, ya kama nipples ɗinta yana mulmulawa da salansa mai kashe mata jiki. Gabaki ɗaya gabobinta suka yi sanyi, ta kwanta lub a jikinsa, tana jin yanayin kamar kada ya kare, amma da ta tuno yadda ta ji Mimi na nishi jiya tana kiran sunansa, sai ta ture shi. Hakan ya bashi damar zare mata hijab ɗin, kasancewar ko bure babu a jikinta. Kawai damƙar su yayi ya sanya a bakinsa. Suka saki ajiyar zuciya tare da riƙe kansa, ta ce, Don Allah ka bari." Rufe mata baki yayi yana jin fasali, yana ci gaba da shan nonon sai da ya sha mai isarsa, sannan ya saki ya baje a kasa yana shafa wandonsa, ya lumshe ido. Ta zame za ta tashi, ya riko ta, ya zuge zip ɗinsa ya ce, "Please suck me, babe." Zaro ido ta yi tana girgiza masa kai, ta ce, "A'a, hakan babu kyau, idan anti ta san hakan ba za ta ji daɗi ba. Ka tashi ka je ta yi maka komai." Daga wannan kalmar ya miƙe a fusace yana huci ya fice. Duk sai ta ji ba daɗi. Tunawar da ta yi itan ce akan daidai ya sa ta ɗan ji sauƙi. Ta fito ta shiga kicin ta samo abin da za ta jefa wa cikinta, ta sake kwanciya. Ba ta yi tunanin fushin da zai tsaya yi ba, ta ga ya dawo bai neme ta ba. Ta fito falon, suna zaune da matarsa, tana kwance a cinyarsa tana wasa da gashin jikinsa. Ta yi kamar ta juya, amma yanda ya kafe ta da ido ya sa ta tsayawa. Ta ce, "Barka da hutawa." Cije leɓe ya yi kamar mai jiran kaɗan ya ce, "Awa na nawa da shigowa gidan nan?" Agogo ta duba ta kalle shi da rashin fahimta ta ce Agogo ta duba ta kalle sa da rashin fahimta ta ce, "Ai ban san sanda ka dawo ba, ina bacci lokacin." Dakatar da ita yayi da cewa, "Karya kike yi, kin ji ni, isa ne ban yi ba kika fito ki min, isa ne ban yi ba ki fito ki min sannu da zuwa. Asma'u, iskancin ki kullum kare yawa yake yi, kada ki kai ni bango na tura ki Nanja babu shiri." Jikinta ne yayi sanyi, ta sunkuyar da kanta. Ita bata ga laifinta ba, shi da ya dawo kuma ya san ba lau ta cika ba, bai neme ta ba, sai ita yake tuhuma. A sanye ta ce, "Ka yi haƙuri, zan kiyaye insha Allahu." Kwafa yayi, ita kuma ta nufi kicin ta ɗora ruwan zafi, ta juyo tea a flask, ta fito za ta wuce ya kira ta. Ta dawo a ladabce ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Maryam ba ta jin daɗi, ki sama mana abin da za mu ci." Ɗagowa ta yi da sauri kuma a razane ta ce, "Girki kuma, Salt?" Ɗaga mata kai ya ce, "Idan kuma ba za ki ba, ni sai na tashi na yi." Cikin sanyin jiki ta miƙe, hakanan idanunta ya kawo ruwa. Ta fara tuhumar kanta, wannan wani irin sabon salon sauyi ne kuma ya tunkaro ta? Mijin da yake lallaɓa ta da abin da ke jikinta ya fi kowa sanin cewa ba koyaushe kake iya girki ba idan ba koyaushe take iya girki ba idan ta yi wahala. Idan ta yi wahala take sha, shine da kansa ya ɗauke mata girkin idan ba ganin dama ta yi ba, bare da ya sani ma a yau shine yake ba ta umarnin dole akan ta sama musu abin da za su ci da matarsa. Tana cikin wannan tunanin ya shigo kicin ɗin, ya ganta tsaye ya ce, "Mimi ta ce fatan kuskus take so, ki mata, ni kuma ki dafa min kwafi kawai ya ishe ni." Lalle fa. Allah sarki, lalle kam to akwai ta.
Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe kawai a littafi ma nake ga da zai zama na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe, amma na fi kyauta zaton na ƙarshe in Allah ya so kuma ya yarda ya bani iko. Na ku ɗan Salma, kuma huta lafiya, sai mun haɗu kawai a littafi na ƙarshen don jin yadda labarin zai kaya.